Tangaran, tangaran, tangaran. Tsautsayi ne masomin rigima tangaran, tangaran siyan mai kasada tangaran, a tangaran jida babu shiri ba a tsira ba. Tangaran, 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 tangaran.
Tangaran! Mere da Mufida! Tangaran! Mere da Mufida!
Mai tangaran yana so ya ɓace bai kaura ba. Ga wata sabuwa siyan mai kasada bai tsira ba.
Malam! Malam, ba bawan Allah, kiran ka fa.
Allah siya mana. Allah.
Na?
Haba malam, baka gane mu bane?
Gaskiya ban gane ku ba.
Dama mu ne ƙawayen wacce muka ganku da ita jiyan nan.
Wani yarinyar Mufida?
Ok, Allah sarki, ƙawayen Mufida ne? To sannun ku ko?
Na ce ba, dama jiya wannan take faɗa min cewa ta ganku tare da Mufida kuma kaman soyayya kuke, wai har tana cewa kaman ko za ka aure ta ne?
Ƙwarai da gaske, ni ne masoyin Mufida na gaskiya, kuma insha Allahu ina ƙoƙarin neman aurenta. Ina fatan za ku taya ni kamfan ɗin neman aurenta ko?
Amma na ce bata faɗa maka asalinta ba ko?
Eh, a'a, bata faɗa min ba.
Haba, ni dai in ce, na san bata taɓa faɗa maka cewa ita shegiya ba ce, kaf garin nan ba wanda bai san cewa ba ta da uba ba.
Wannan tsohon da tana gidanta ma ba babarta bane, kakarta ce. Don uwarta ta tafi yawon bariki shekara 10 bata dawo ba. Sanda ta dawo da cikinta kuma tana haifarta ta rasu.
Ok, to kun gama? To, na gode da irin wannan tsegumin naku da kuka kawo. Sannan kuma ina mai tabbatar muku da cewa yanzu ne Mufida ta samu saurayi na gaskiya na hakika wanda kuma zai aure ta bi izinin ta'ala. Ko kuma munafukan banza ku bace ku bani waje.
To, daga
Dalla munafukan banza ku matsa ku bani waje. Allah sarki Mufida. Allah sarki baiwar Allah. Wai ya haka ne?
Tsautsayi
Allah sarki, ashe shi yasa ta yanke wa kanta hukuncin cewa ba za ta yi aure
Mai siyan ka in har babu shi
Mufida, ni kuma zan tabbatar miki da cewa ni dan halaka kuma zan aure ki a yanda kike, ina son ki. Amma ma ai gidan ma ya kamata.
Mai tangaran yana so ya ɓace bai ƙaura ba. Tsira ba.
Hanne! Hanne!
Na'am? Na wuni.
Lafiya kalau.
Na gaji. Lafiya lau.
Kin zo wajen mutuniyar ne?
I wallahi. Kai ma ka zo ganin ta ne kenan. Bari shi.
A'a. Ba wurin ta nazo ba. Wurin inna nazo.
Wajen inna kuma?
Eh, da matsala ne?
A'a, ba matsala, bari in kira ta.
Hanne, wannan huɗubar taki da nake ɗauka, gashi ta jefa na halin da nake ciki a yanzu. Na kasa haƙuri da ƙaddara ta, na bi nawa son zuciya. Da zato na haka shi zai bani kwanciyar hankali, sai gashi ya jefa na halin da nake ciki a yanzu. Yanzu babu mai iya fitar da ni sai Ubangijin da ya halicce ni. Lallai Bahaushe ya yi gaskiya da yake faɗin Abin da haƙuri bai baka ba, lallai rashin sa ba zai taɓa baka ba.
Mufida, wannan kukan da kike yi zai cinye mana lokaci. Gashi yau kaɗai muke da shi, babu da isasshen lokaci. Gashi har lokacin sallah azahar ma yayi. Ya kamata ki tsaya mu san ina muka dosa.
To, wannan bayanin da Hanne ta yi ya sa jikina ya yi sanyi sosai. Don haka na nuna mata insha Allahu zan yi aiki da shawararta. Ta nuna min jin daɗinta tare da yi min fatan alkhairi. Sannan ta sanar da ni cewa Ammar yana waje, ya ce a kira masa inna.
Ke kuma Hanne, me ya kai ki yi wa Mufida magana bayan kuma na ce miki ki yi wa inna magana?
Ba ita ta ce in fito ba, ni na fito da kaina.
To ina jinki. Me kike so ki sanar da ni? Kuma ki yi shi a gurguje saboda ina son ganin inna kafin nan da magariba.
Me dalilin da yasa kake son ka ga inna?
Kinga, wannan ba matsalar ki bace. Dan Allah kar ki shigo da kanki ciki.
Ammar, wannan matsalar ta shafe ni, dole na shigo da kaina ciki.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa.
To shikenan. Sai na ga ta inda zaki shiga. Ke kuma Hanne, idan zaki iya zuwa ki wa inna magana, ki je ki mata magana, ina jiran ki. Idan kuma ba za ki iya ba, sai ki matsa ki bani waje ni in je in mata magana, domin ba kakar ku bace ku kaɗai, ni ma kakata ce.
Kaga Ammar, dan Allah kakka yi abin da zaka haɗa ni da innata.
A'a. Ke cewa ne ƙaran ki zan kai wajenta ne? A'a. Kawai so nake na je ne iso nake so Hanne ta yi min wajenta. Ni kawai ina son magana da ita ne, ba ƙaran ki zan kai wajenta ba. Ke kuma Hanne, ya muke ciki ne? Za ki mata magana ne ko kuma in wuce da kaina?
Ba za ta je ba.
Ok, ba damuwa. Bari in shiga da kaina.
Malam, ba fa za ka shiga mana gida ba.
Da alama kenan. Kina son in cicciɓe ki gaba ki ɗankin kai ki gaban innan in aje ki.
Kar ka fasa.
A'a. Wai lafiya kuke irin wannan abubuwa kamar wasu ƙananan yara?
Shi za ki tambaya shi dalilin da yasa yake son ya shiga mana gida ƙato da shi.
Ni? Ni za a tambaya? Ko kuma ke da kika shiga shirgin da babu ruwanki a ciki? Ko kuma in tambaye ki mana, akwai wanda ya baki gadin ƙofar gidan nan ne da zaki ce ba zan shiga ba sai da izinin ki?
Ban sani ba.
To sai ki kauce na wuce, tunda baki da wani dalilin da zaki hana ni shiga cikin gida.
A'a, tsaya tukunna. Muryan wa nake ji a soro?
Yawwa, ga can innan mata jiyo. Ubangiji Allah ya sa ta fito nan, duk abin da zai faru ma ya faru.
Dan Allah Ammar, ka wuce ka tafi, idan inna ta fito wallahi ba zan ji daɗi ba.
Wallahi da kin daina ma wannan marerece wanda kike yi, don wallahi ko kukan jini zaki yi a yau ba zan matsa daga inda nake.
Dan Allah Hanne, ki sa baki ki taya ni roƙon shi ya wuce kawai ya tafi.
A'a, kar ma ki wahalar da kanki Hanne, don wallahi tallahi yau mutuwa ce kadai za ta hana ni haɗuwa da inna. Muddin ko ina raye numfashi na na fitowa, wallahi ban ga abin da zai hana ni haɗuwa da inna ba a yau, kuma na gaya mata duk abin da yake faruwa.
Kaga sun yi shiru? Bari ka gani. Duk wanda na samu yau ya shiga uku. Ta ƙarya zan sa a karya musu kafa.
Alhamdulillah.
Ke, ki bar wani hamdalewa ma wallahi. Dan wallahi tallahi idan baki cika min alƙawarin da kika faɗa ba, wallahi tallahi gobe ma sai na sake koma zuwa nan wajen.
To yanzu zaki je din da ko?
Babu inda za ni, yar uwa.
Babu inda zaki.
Amma kina ganin kika ya zo nan ya mana tijarar nan, sannan kuma ki ce babu inda zaki bayan kin ce mishi zaki zo?
To yar uwa, me amfanin zuwa na bayan na san ba zan masa abin da yake so ba?
Amma dai kin san ba za ki je ba, me yasa kika yi masa alƙawarin zaki je?
Na yi masa ne kawai saboda ya samu ya tafi, kuma ya tafi. Don haka ki share zancen kawai, yar uwa.
Amma kuma kin ji ya faɗa miki idan baki zo ba zai dawo. To yaya zaki da shi kenan gobe?
A yanzu ban sani ba yar uwa, amma kafin gobe insha Allah zan nema mafita, na san me zan gaya ma. Mu je na raka ki gida.
A'a, kin ga ba sai kin raka ni ba, shiga ni zan tafi kawai.
Shikenan yar uwa, sai da safe.
Wata sabuwa siyan mai kasada bai tsira ba, shi kuma tangaran ana sansa yana bai yarda ba. Tangaran.
Da Allah ka shiga gidan nan ko? Ka ce ana sallama da inna. Inna za ka ce.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Eh, wai ana sallama da inna.
To, a zuwa. Ana sallama da ni?
Eh.
Waye?
Wani ne a waje.
Baka san shi ba? Yana ƙofar gida ne ko yana cikin soro?
Yana ƙofar gida.
To ka ce shigo soro, ina zuwa. Ka ji ko? Bari in zo.
Assalamu alaikum.
Yawa.
Eh, ta ce tana zuwa amma kaɗan shiga da nan zaure.
To in shiga daga ciki?
Eh.
Ok, to na gode sosai. A zo. Ga wannan ko? Yawa, na gode.
Ikon Allah. Kai ne kake sallama dama? Sannu.
Eh, ni ne.
Allah sarki. To, sannu, to bismillah. Shigo, shigo daga nan ciki. Eh, bismillah. To kuma da an kawo maka ko ƴar tabarma.
Ba komai.
A to shikenan, to bismillah. Bismillah. Sannu.
Na yini?
Lafiya?
An yi lafiya.
Ina gajiya?
Lafiya lau ina.
Madalla.
Alhamdulillah.
Ban gane ka ba ɗan samari.
Eh, a ina ni sunana Ammar.
Oh, Ammar.
Eh, kuma wato gaskiya ni baƙo ne a garin nan.
To.
Eh, na zo bautar ƙasa ne.
Allah sarki.
To tunda na zo kuma sai Allah ya sa na haɗu da jikarki.
Eh.
Sai ni kuma sai na ji wato ina son a bani dama in zo gida domin a bani izinin in shiga cikin jerin waɗanda suke neman aurenta idan dai har Allah ya sa ba a ba da ita ba a matsayin aure ke.
Allah sarki, Allah sarki. To ai ban tare ka ba ɗan samari. Ka san jikokin ne suna da yawa. Wacce ne a ciki ka gani?
Eh, a ina Mufida.
To, Mufida. To Allah sarki, haka ne. Gaskiya kai ma ka yi ƙoƙari. Kuma haka ake so. Kuma daga ganinka na san yaro ne kai na gari. Mutumin kirki. Dan in ba dan yaro ne kai na kirki ba, da ma ba zan taɓa ganin ka ba ma balle a ce har ka zo ma kana neman aurenta. Ko ba haka ba ne? Duk daga inda ka fito akwai tarbiyya. Akwai kirki kuma. To Allah ya saka da alheri. Ai duk wanda ya ce yana son naka, ai yana ƙaunarka. Mufida mareniya ce. Ni ce uwa, ni ce uba, kakarta. Amma in Allah ya yarda, zan baka Mufida. Ba ma wai ka zo irin neman izini ba. Aurenta ma zan baka auren Mufida. In dai za ka riƙe mai ita amana tsakani da Allah. Ko ba haka ba, tunda na fuskanci mutumin kirki ne kai.
Na gode sosai.
Allah kuma ya sa yin na Allah ne.
Insha Allah ina ni kuma zan yi ƙoƙarin riƙe amana insha Allah kamar yadda ka ce.
Yawwa. To Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba da iko. Allah ya tabbatar da alheri. Sai kuma ƴan uwanka kuma sai su san abin magana, ko ba haka ba ne?
In Allah da nan da ba da daɗewa ba.
Yawwa. To ba damuwa. To shikenan.
Na gode ina.
Allah shi albarka.
Amin amin.
Me kace ma sunan naka?
Sunana Ammar.
Oho, Ammar ko? To madalla, madalla.
Na gode.
To madalla, madalla.
Na barki lafiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'udhu billahi bi kalimatin lahi tamat.
Mai siyan ka in har babu shiri ya yi gwaram.
Inna.
Ko da yaushe an fi tsoron su fitar
Inna.